To yanzu haka dai a iya cewa an riga an kammala komai, domin majalisar dokoki ta ƙasa ta riga ta miƙa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kundin zaɓen nan wanda aka yi wa gyaran fuska, wanda ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu a kai. Idan za a iya tunawa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya maida wa ita majalisar dokokin ta ƙasa kan waɗansu gyare-gyare kafin ya rattaba hannu, wanda ya ce sai an yi su kafin daga bisani ya duba ya kalla cewa lallai akwai buƙatar sanya hannu ko ko a'a. Abin da za a jira a gani kenan. Yanzu dai fadar shugaban ƙasa za a jira ya cewa shin ko ta riga ta miƙa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma ya duba, kuma yaushe ne zai sanya hannun? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu haka dai a iya cewa komai na ci gaba da kankama, musamman dai bangarori guda biyu, manyan jam'iyyun siyasa da ke fafatawa a Najeriya tsakanin jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP don tunkarar zaɓukan shekara ta 2019. Suna ci gaba da wasa wukaken su kafin lokacin da za a fara yaƙin neman zaɓe gadan-gadan domin tallata irin hajjojin da suke da shi baki ɗaya ga mutanen Najeriya domin su zaɓe su ko kuma akasin haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama cikin shi na 197 na shekara ta 2018. Kafin yin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya buƙaci majalisar dattawa ta amince da Mr. Chidi Izuwa a matsayin sabon babban daraktan hukumar da ke kula da tace manyan ayyukan ƙasa. A cikin wata wasiƙa da ya aika, shugaban Muhammadu Buhari ya buƙaci majalisar ta kyakkyawan nazari tare da amincewa da wannan buƙata tashi. Haka kuma shugaban Muhammadu Buhari ya buƙaci majalisar ta amince da Kabir na Kura a matsayin sabon shugaban hukumar ƙididdiga ta ƙasa. Shugaban Muhammadu Buhari ya kuma buƙaci majalisar ta amince da Mr. Akinola Bashir da Farfesa Moses Momo da Mr. Walijo Ahijo da Mr. Adamu Madu da 'yan Wafaci Kudu a matsayin 'yan kwamitin zartarwa na hukumar. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya maida wa ƙungiyar sayar martani game da zargin cewa ana shirin yi wa 'yan majalisar dokoki na tarayya ƙarin albashi. Mai ba shawara na musamman akan kafofin yada labarai Olu Onemolo ne ya bayyana haka a matsayin martani akan zargin da hukumar Sayar ta cewa 'yan majalisar na shirin ƙara albashin su. Kungiyar Sayar dai ta aika wa shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki wani sako inda ta ce zargin shirin ƙara albashin 'yan majalisa ya saba wa dokar ƙasa. Gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ya maka shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris kotu saboda binciken gidansa da jami'an 'yan sanda suka yi a jihar Plateau ba tare da izinin kotu ba. Yayin da yake shigar da kara a gaban mai shari'a Musa Kure na babbar kotun tarayya da ke Jos, gwamnan ya ce binciken gidansa ba tare da izinin kotu ba ya keta haƙƙinsa da ɗan adam, don haka ya nemi kotun ta tilasta wa 'yan sanda biyan sa diyyar naira biliyan 1 da miliyan 25 saboda keta haƙƙinsa da aka yi. A cikin karar da ya shigar, Okorocha ya yi karar kwamishinan 'yan sanda na jihar Plateau da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da kuma ministan shari'a Abubakar Malami. Rochas Okorocha ce an tsare iyalansa da masu aiki a gidan ba bisa ka'ida ba, ya kuma nemi kotun ta ayyana cewa samamin da aka kai a gidansa ba bisa ka'ida bane domin babu izinin yin hakan daga kotu. Alƙalin kotu mai shari'a Musa Kure dai ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 24 ga watan Janairu na shekara ta 2019. Kimanin 'yan jam'iyyar APC 20,000 ne suka sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP a garin Osene Udim na jihar Akwa Ibom. Sai dai rikici ya barke a wajen taron yayin da wasu 'yan baranda suka tarwatsa taron, inda mataimakin gwamnan jihar Moses Ekpo da wasu manyan jami'an gwamnatin jihar suka sha da kyar. An dai gudanar da taron karɓar masu sauya shekar ne a babban ɗakin taro na karamar hukumar Essien Udim, inda tsofaffin shugabannin jam'iyyar APC suka nuna goyon bayan su ga gwamnan jihar Udom Emmanuel. Yayin da mataimakin gwamnan jihar yake maraba da masu sauya shekar, wani kanin sanata Akpabio Adiyon Ganye Akpabio da wani Imo Abara da wasu 'yan baranda ne suka tada hankalin jama'a wajen taron. Kwamishinan masana'antu da hannun jari na jihar Ukon Akpabio ya mika godiyarsa ga Allah akan zuwan jami'an 'yan sandan da suka kwantar da tarzomar a cikin hanzari. Kotun da ke shari'ar mutane 19 da ake zargi da kisan marigayi Janar Alkali a Jos ta ba da umarnin a ci gaba da tsare su ba beli har zuwa ranar 10 ga watan Disamba na shekara ta 2018. Kwanaki kaɗan bayan jana'izar marigayin ne babbar kotu ta biyar da ke Jos ta ba da umarnin a ci gaba da tsare mutane 19 da ake zargi da hannu a kisan. Alkalin kotu mai shari'a Daniel Long ya kuma ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 10 ga watan Disamba na shekara ta 2018. Rundunar 'yan sanda ta jihar Plateau ce ta maka mutanen kotu, ciki kuwa har da wata mace da ake zargi da haɗa baki a aikata ta'asa da mallakar bindigogi da sauran muggan makamai ba bisa ka'ida ba. Hukumar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama wasu manyan jami'an ta huɗu akan harin da aka kai wa mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu a gidansa da ke Abuja. A cikin wata sanarwa da ta raba manema labarai, hukumar ta musanta zargin cewa ta yi jinkiri wajen amsa kiran Ekweremadu yayin da aka far masa. Sakamakon wani bincike da hukumar ta kaddamar, ɗaya daga cikin masu laifin, Muhammad Yusuf, dan asalin garin Ƙauren Namo da ke jihar Zamfara, ya amince da bayyana gaskiyar lamarin, sannan ya ambaci sunan wani Ali da ya tsere. Daga cikin abubuwan da aka kama a hannunsu kuwa akwai na'urar daga mota da sukun direba da rodi da wuka da wasu kayayyakin balla gida.
Sannan.
Da sauka dan mutanen Gora mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. An zo haka dai a iya cewa abubuwa sun riga sun kammala, domin majalisar dokoki ta ƙasa an riga an miƙa shugaban Muhammadu Buhari gyaran kundin da shafi maganar kundin zaɓe wanda aka riga aka gyara na shekara ta 2018, wanda ake sa ran idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taɓa hannu a kansa zai zama doka kafin shekara ta 2019 domin a fara aiki da shi baki ɗaya. Idan za a iya tunawa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙi ya rattaba hannu, ya masa kafa ya shura wancan batun da shafi magana gyaran fuskar da aka yi, domin ya ce an sanya waɗansu abubuwa da ba su dace ba, a don haka ba zai sanya hannu ba. Yayin da ita majalisa ta sake yin kwaskwarima tare da gyaran fuska akan waɗannan dokokin zaɓen domin ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata. To ko a yanzu haka iya cewa sun riga sun gama komai kenan, yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kaɗai ake jira domin ya rattaba hannu. Abinda za a jira a gani kenan, domin da yawan lokaci akan aika irin waɗannan ƙudurin, kana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga baya fito ya ce waɗannan ƙudurin ba su bai amince da su ba, domin akwai waɗansu abubuwa ɗaya ɗaya bayan ɗaya wanda yake duba, wanda yake kallon cewa akwai buƙatar a gyara. To ko hakan zai faru a wannan karan, ko an tsallake kenan baki ɗaya riga an gama gyaran? Abinda za a jira a gani kenan. Batun da ya shafi yajin aiki, musamman dai na malaman jami'o'i wanda suka tuni suka riga suka tsunduma, dama a kwanakin baya sun yi kuwarin cewa su tafi wannan yajin aikin, duk da yake gwamnatin tarayya ta bar ɗan su kuɗaɗe sama da naira miliyan 20,000 don sha'anin su, wato jami'o'in baki ɗaya, domin tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata. Injiniya Musa Idris ya ɗaya daga cikin wanda suke kallon cewa batun da ya shafi yajin aikin malaman jami'o'i abin da ya zama duk shekara ake tafiya. Ya ce abubuwa da ya kamata gwamnatoci su duba su tabbatar da cewa suna biya musu haƙoƙinsu, domin malamai da suke aiki da kuma suna buƙatar kayan aikin da ya kamata a yi.
Yanda Hausa ke cewa idan bera na da sata, daddawa na da wari. Wato abun yana da gefe biyu ne, gwamnati na da laifi, jami'a na da laifi.
Mai laifin gwamnati, mai laifin jami'a?
Yauwa, gwamnati wato a kullum so suke sai an je an je an ja an je kai ƙarshe bakura yajin aiki take fahimta me kamata a yi. Kuma su gwamnati su yi kamar ce sun yi abin da ya kamata a kasance cewa akwai su a wannan jami'o'in wanda zai samar ma wannan su malaman nan ba za su samu hanyar korafi ba. Ba su yi wannan ba. A kullum dole ake nuna musu cewa ya kamata su yi kaza da kaza don a inganta ilimin nan. Idan ba sun yin ba, ilimi ba za ta inganta ba.
To wasu na ganin cewa kila su malaman nan sun fi fifita bukatunsu ne a fiye da abin da ya shafi inganta ilimin da kuma su ɗalibai.
To su kuma gwamnati haka suke so a ji, shi yasa suka kasancewa kullum sai sun bijiro da irin bayanan nan don a iyaye da kuma masu wanda suke da kishin ilimi a ƙasa su zo suna ma ganin laifin ainihin wannan malaman nan. Ba gaskiya ba ne ba. Wato gwamnati kullum take da laifi. Gwamnati ya kamata su yi abin da ya kamata. Malamai gaskiya ne, ya mutum zai zo yana maka aiki ba ka biya shi ba, misali kenan. Sukan zo da abubuwa wanda yake su ne muhimmai wanda ya kamata. Zan baka wani misali nan. Injiniyan ruwa ne ni. Ni na taba ɗauko samfur na kai wani university na jami'a a bincika mani ko ruwan nan za a iya shan shi misali. Da na je, abin da ake ce ma reagent, chemical ne wanda shi za a datsa ruwan.
Wani sinadari ne.
Wani sinadari ne wanda za a datsa shi a ruwan, wanda zai bada wani damammaki, bada wasu abubuwa da zai nuna ko za wani ba su da wannan chemical din. Na ma ki zai wannan ya haƙuri. Wannan su ne matsalolin da ke ainihin kawo wannan rikita da ake yi. Idan dama akwai abubuwan da suke buƙata a musu wanda ba su ba, idan suka bijiro da wannan bukatu, dole za su hana su. A ba zai yiwu ba ce malami na koyarwa a ce wai misali salarinsa bai sheshe abubuwa ba, dole shi ma zai saka wannan. Wannan ne gwamnati ke ta kallo kullum, suke wai kullum ai bukatun suke kallo, ba su da kishin kasa. Ni ba yarda da wannan ba.
Injiniya Musa Idris kenan, shugaban jam'iyyar APA a jihar Kaduna, ke tufa albarkacin bakinsa akan yajin aiki da malaman jami'o'i suka tafi. A yanzu haka dai jam'iyyun nan guda biyu, wato ma'ana manyan jam'iyyu a Najeriya, jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC, suna ci gaba da kai goro kai mari don ganin cewa sun riga sun ɗibi abubuwan da za su ɗiba kafin a fara yaƙin neman zaɓe, wanda ake sa ran fara yaƙin neman zaɓen a ranar 18 ga watan Nuwamba nan da muke ciki, wato na shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisar dokoki, yayin da na gwamnoni za a fara 1 ga watan Disamba ne na shekara ta 2018 ɗin nan. Duk da yake har yanzu ba a san macito ba sai miya ta ƙare, amma dai ana ci gaba da tsallake-tsallake tsakanin wannan jam'iyya zuwa wata jam'iyya don ganin abubuwa sun kankama. A yanzu haka dai ana kallon cewa jam'iyyar PDP na ci gaba da yi wa ita jam'iyyar APC cakurkuri a bangarori da dama, yayin da a ɓangare ɗaya ma ake kallon jam'iyyar APC na kalubalen jam'iyyar PDP kan waɗansu abubuwa da suka shafi ci gaban ƙasa a yanzu haka. To koma dai me zai faru, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Akan batun da ya shafi maganar binciken da ake yi wa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, da shi da wanda ya buga wannan bayanin na cewa yana zargin gwamnan da karɓar na goro, Jafar Jafar.
Wani Ibrahim Soja mai tsokaci kan al'amuran da kaje ka dawo ya ce bai kamata a hana majalisar dokokin ci gaba da bincike ba, domin a iya cewa ita ma tana da dama domin ta yi wannan binciken. Ya kuma ce ana zargin cewa wai akwai makarkashiya da ake yi domin a tsige shi shugaban majalisar dokokin ta jihar Kano, wanda ya ce hakan ba zai faru ba.
Su kuma 'yan majalisar dokokin jihar Kano, kamar yadda muka ji wai kotu ta dakatar da su akan wannan bincike da suke yi, to na ji daɗin wannan amsa da mai girma Baffa Babba Ɗan Agundi ya ba wa kotu amsa. Shin ya ce za su je su kare mulki, za su je su kare mutuncin kotu domin suna ganin girmanta, domin su ɗaliban ilimi ne. Za su je su kuma za su faɗi dokar da ta ba su dama su ci gaba da bincike. Kaga wannan abu yayi daidai. Muke jan hankali, muke kira, duk da mun ji wasu jami'an gwamnati na kusa da gwamna sun ga kakarsu ta zo karewa, aljihunsu ya zo karewa, suna tuku-tuku din cewar wai sai an cire mai girma Sifika Kabiru Alhassan Rurum. To Kabiru Alhassan Rurum dattijo ne, dan gidan manyan mutane, kuma yadda ya fito ya ce da shi da Baffa Babba Ɗan Agundi za su yi aiki tsakaninsu da Allah. Muke so al'ummar jihar Kano da ƙungiyoyi masu zaman kansu su sa ido akan wannan mutanen da suke so lalle sai an tsige wannan shugabannin majalisar. Ba za mu yadda ba da wannan tsarin, a ƙyale su su ci gaba da aikace aikacensu. Musamman kuma muke kira da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da mai girma AIG, ya zama wajibi a taimaka a ƙarawa mai girma Baffa Babba Ɗan Agundi jami'an tsaro, domin wannan ɗan sandan da yake bayansa ramamme ba zai ishe shi ya kare rayuwarsa ba, domin suna cikin haɗari da shi da mai girma Sifika. Dole wannan kwamitin a ƙara musu jami'an tsaro, ko da mota bibi ce, ɗaya tana gidansa, ɗaya tana tare da su, domin rayuwarsu tana cikin wani haɗari, domin sun tsaya sun ce za su yi aiki tsakaninsu da Allah, kuma duniya ta sa musu ido, al'ummar jihar Kano ta sa musu ido. Dole ne mai kira da mai girma kwamishinan 'yan sanda a ƙara wa wa'annan mutane kwamiti, musamman shi Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi alkawarin zai aiki tsakaninsa da Allah. To dole kaga mai kira a ƙara masa jami'an tsaro, saboda ba za mu yadda su tafi a haka saka kaka ba. Dole tunda sun yadda sun amince za su yi wannan aikin, a ƙara musu. Muke kuma kira da 'yan tsuguru tsuma masu cewar wai majalisa ba za ta yi aikinta ba, a'a, abin da san rai ya zo shi za a yi.
Ibrahim Soja kenan, wani fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, musamman dai harkokin siyasa, ke tura lokacin bakinsa kan batun da suka shafi siyasar jihar Kano. Shi kuwa Murtala Abubakar, ɗan jam'iyyar PRP ne a jihar Kaduna. Shi ma ya tofa albarkacin bakinsa ne kan batun da ya shafi yajin aikin malaman jami'o'i na ƙasa, wanda ya ce a waɗansu lokuta za a bai gwamnatin tarayya laifi, yayin da waɗansu lokuta kuma za a bai malaman jami'o'in laifi. Ya ƙarin haske kamar haka.
Wato wannan yajin aiki da ya ci ya cinyewa, ina ga abin takaici ne, kuma abin yana abin damuwa ne ga iyaye da kuma mutane masu kishin ƙasa. Wannan yajin aiki da aka faro tun 1999, tun lokacin da Obasanjo ya hau zuwa yanzu, an yajin aikin nan ya fi babu shekaran da ba yajin aiki ba daga wancan lokacin zuwa yanzu. So ka duba yawan shekarun, za ka ga kowane shekara a yajin aiki kenan. Kuma wani lokaci yajin aikin yana kaiwa har wajen wata 6 yara suna zaune a gida.
Wanda haka yakan shafi kalandar makarantar kenan.
Yana shafan kalandar makaranta da kuma ingancin karatun da kuma tattalin arzikin iyaye. So duk wa'in abubuwan yana ɗaya daga cikin aibin wannan yajin aikin da ake. Kuma abin da yake sa wannan abun kasantuwa, na ga akwai rashin kishin ƙasa tsakanin daga ɓarayin gwamnati da kuma su ASUU din, saboda in ka duba Yawa, laifin ASUU shine idan ka duba abubuwan da suka nema tun lokacin da aka fara yajin aiki ɗin zuwa yanzu, sama da kashi 90 ciki gwamnatin tarayya ta biya su.
Menene laifin ASUU a cikin misali?
So wasu abubuwa ne kalilan, wai kaman ƙarin shekaru ma lecturer. Kasan lecturer ne kawai suke shekara 65 a harkar lecturer, amma duk wani ma'aikacin gwamnati da ka sani in ya shekara 60 a shekaru ko kuma 35 a aiki, dole ya sauka. So gwamnatin tarayya ta ƙara musu zuwa shekara 70. Wai dan ba aiwatar da wannan ba shekara 5 shi ne zama dalili da suka yi yajin aiki. Akwai kuma lokacin da suka yi yajin aiki, wai an kora malamai wa 40 da Da tara na University of Ilorin wanda suka yi yajin aiki ba bisa ka'ida. So duka wa'annan abubuwan da suke yana nuna cewar ba wai suna yi ne don makarantun ba, ba wai suna yi ne don iyaye saboda yaran ba, suna yi ne saboda kashin kansu. To.
Murtala Abubakar kenan, jam'iyyar PRP a jihar Kaduna, ke tuba lokacin bakinsa kan yajin aikin da malaman jami'o'i suka tafi a halin yanzu. Shi kuwa Dr. Abubakar Sadiq Gombe mai sharhi ne kan abin da suka shafi siyasa da kuma zamantakewa. Ya faɗi irin abubuwan da ya kamata ne a kasance, musamman a lokacin yaƙin neman zaɓe. Kamata ya ce a yi yaƙin neman zaɓe da adalci da kuma mutunta juna ba tare da cin mutunci ba. Ya ce a yi amfani da kalamai na adalci wanda ake kallon cewa jama'ar Najeriya za su karɓe shi hannu biyu.
To, 'yan siyasa dai ai dama ba wani abu ba ne, iyakaci ƙasa ce kake so ka jagoranta, jiha ce, ƙaramar hukuma ne, wakilci kake so ka je ka yi a matsayinka na masu yin dokoki na ƙasa ko na jihohi, to iya ko ƙananan hukumomi. To abin da ya kamata ɗan siyasa ya tallaka ta kansa, ai sai ya duba menene matsalolin al'umma al'ummarsa na wannan lokacin, sannan a mataki na ƙasa ko a jiha ko menene damuwoyin da ke addabar ƙasa, alal misali akan al'amuran tsaron nan da ya shafi al'umma, akan al'amuran tattalin arzikin ƙasa da ainihin kuncin rayuwa da talauci da ake da sauransu, akan ainihin matsaloli na rashin aikin yi na matasa, matsaloli na ci gaba akan hanyoyi, akan noma, akan kiwon lafiya da makamantansu. A matsayinka na mai neman jagorancin al'umma da kake so su amince su baka amana na jagorancin su, na tabbatar da cewa an danka maka amanar tattalin arzikin ƙasa da yi amfani da naka hikimomi da waɗanda zaka ɗauka su taya ka, wani irin tanadi kake da shi na kawo ci gaba a cikin wannan al'amura? Wani irin tanadi kai na dakushe al'amuran na rashin tsaro a ƙasa? Wani irin tanadi kai na ainihin sama matasa aikin yi, mai da su makaranta da sauransu?
Irin wayannan ababai da kan lissafo haka, a 'yan Najeriya su iya cewa sun saba jin irin wayannan kyawawan manufofin gurin 'yan siyasa. Mai ya kamata a ce su 'yan Najeriya sun mai da hankali kai ganin cewa duk ɗan takarar da ya zo gurin su su fahimci cewa wannan ne ya kamata mu zaɓa.
Ai dama Da ya fito nan an yi sa'a a Najeriya, dama yana da wahala ma mutum da bai taɓa yin komai ba ka je aka kawai kwatsam ya fito ya ce yana neman wani musamman mukami na a zo a gani a Najeriya a tarihance. Duk waɗanda zai fito ya ce ku zo ku zaɓe ni ina da manufa iri kaza, iri kaza, iri kaza da kirki akan kuɗin nan, yawanci sun taɓa yin wani abu an gani. Alal misali, bari in baka misali. Yanzu dai wanda yake kan mulki, shugaba Buhari, da ainihin wanda yake jagora a jam'iyyar hamayya ta farko da take fafata tsakanin waɗannan ne, shi tsohon mataimakin shugaban kasa, ai ba wanda bai taka su matakai na mukamai daban-daban ba a tarihin ƙasar nan. Kowa ya zai ce ga abun da na tana zan muku, zan yaki cin hanci da rashawa da sama da faɗi da babakere da sace-sace da ake a ƙasar nan. To lokacin da kake da dama, me kai akan irin waɗannan abubuwa? Ai kaga ba wani magana da za a ce sai an nemi amsa a gurin sa. Ai amsa tana nan, saboda ya taɓa yi an gani, ya samu dama, ya taɓa aiki a matsayin aikin gwamnati har ya yi ritaya, dukkan su biyun nan. Sannan ya taɓa samun damar nan ta gudanarwa, me yayi? Ina da burin zan kawo maganar tattalin arzikin ƙasa, zan gyara shi. Alal misali, 'yan Najeriya suna da hujja su tambaya ce ku lokacin da kake mataimakin shugaban ƙasa, duk wasu kafofi na tattalin arzikin ƙasar nan da na bibiya na gyara tattalin arziki da sauransu, da na sai da kadarorin gwamnati da makamantansu, da na ainihin dukkan abubuwa na ainihin kasuwanci da mai na ƙasar na ƙarƙashin ofishin ka suke, kai ne shugaban waɗannan kafofi, kai ka jawo duk waɗanda aka sa gwamnati a wannan lokacin, su 'yan Rufa'i, su Ribadu, su Okonjo, su Ekwezekule, duk kai ka kawo su a wannan lokacin, kai kake jagoranci wannan ɓangaren. Shugaban ƙasa yana kula da wasu bangarori. Me kai a wannan lokacin akan tattalin arzikin ƙasa a shekara 16 nan da ƙasar nan ta fi samun shi kuɗaɗen shiga sama da kowanne, ta samu kuɗi sama da biliyan 868 na dala wai shigo asusun tarayyar nan? Me kuka yi akan tattalin arzikin ƙasar nan da yanzu za ku dawo ku sake wani abu? In mutum ya ce akan ɓangaren tsaro ne, jam'iyyar ka ce take mulki aka fara matsalar tsaron nan tun lokacin Obasanjo da sauransu. In maganar gyaran zaɓe ne, jam'iyyar ka ce aka fara lokaci kaza, aka ce zaɓen nan ko a mutu ko a yi dole kawai abin da ake so za a yi. Obasanjo ya faɗa duk wadai ya sannan take.
Dr. Abubakar Sadiq Gombe kenan, wani mai sharhi kan al'amuran da suka shafi siyasa da kuma zamantakewa, ke tofa lokacin bakinsa kan yadda ya kamata a ce an yaƙin neman zaɓe ba tare da cin mutuncin juna ba. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i na jihar Kaduna ya zaɓo Dr. Hadiza Balarabiya a matsayin mataimakiyar shi a zaɓen 2019 mai zuwa. Kan wannan ne 'yan Najeriya suka bayyana ra'ayika mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Abdullahi Umar cewa Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Musa Abdullahi shi kuma cewa Allah taimaki Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Saura Mr. Bulus na Jos. Haruna Muhammad Tata cewa to Allah ya kyauta ya kuma tabbatar da alkhairi, ko daga Haruna Jos, unguwar Rogo, 'yan Zuma.
Shi ko Abubakar Edi Marafa shigowa da cewa, to kamar koyaushe fatan alheri shine abin da muka sa a gaba, domin a gani kuwa wannan al'amari abin jinjina ne. Lawan Ashiru Yan Doma shigowa da cewa, gaskiya mun daɗin wannan batu da kuma ƙuduri na Malam Nasir El Rufai. Allah ka ba mu nasara a zaɓen 2019. Shi ko Muktar Muktar shigowa da cewa, gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufai ya yi daidai, domin a jihar Plateau kusan hakan ma aka kwatanta ai. Shi ko Muhammad Tahir shigowa da cewa, PDP ce za mu zaɓa. Dan Azumi Dauda shi ma cewa wannan yayi, sai dai sabon salo ne a arewacin Najeriya. Amina Hassan Fago shigowa da cewa, gaskiya hakan yayi daidai, duba da yadda mata suke ikirarin ba a damawa da su a dukkanin gwagwarmayar siyasa. Sako daga Amina Hassan Fago mai jakar Terminus. Alhaji Yaro Bulbula cewa yayi, wannan zaɓin yayi, Kaduna sai malam naku har kullum, Alhaji Yaro Bulbula Jos. Yahaya MKY Gama cewa wannan zaɓin yayi daidai, muna yi musu fatan alheri da fatan za mu samu nasara a cikin wannan tafiya tamu. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin karantawa, domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku kan salon mulkin waɗanda suke mulkantan ku a madafun iko. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kina bangi da bangi su aga yi gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumomin garuruwanku da ma ƙasashen ku da kuke kallon wannan shirin Turbar Demokradiyya. Za ku iya kasancewa tare da mu a wannan shafin ne na Facebook, Turbar Demokradiyya. Da zarar kun karanto wannan sakonnin naku a siyasance, za mu karanta. Akwai kuma shirye-shirye da suka gabata na Turbar Demokradiyya suna nan mun jibge muku a shafin YouTube. Da zaran kun shiga, za ku rubuta Turbar Demokradiyya, wannan shirye-shirye za su fito domin kallo a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.